Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'adu, yan uwana musulmi, ina yi mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni mai magana sunana Nura Abubakar 'Yar Aduwa a Salafi, limamin masallacin Juma'a na Sarki Abdulrahman da ke Makera Estate bisa hanyar Daura, kuma ciyaman na ƙungiyar nan ta wayar da kai da gyara zamantakewa aure ta jihar Katsina mai suna Al-Mu'ashara Marriage Guidance and Counseling Foundation Katsina. A 'yan uwa musulmi, kamar yadda muka sani, yanzu muna cikin sabuwar shekara ta musulunci, wato hijira na 1444. To lallai kowa zai ji cewa a irin wannan lokaci muna buƙatar tunatarwa game da abin da ya shafi shigowar sabuwar shekara ta musulmi, wato shekara ta hijira. Kamar yadda Allah Ta'ala ya bayyana cikin Alƙur'ani mai tsarki, ya ce: "Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shaharan fi kitabillah." Lallai lissafin watanni a wurin Allah watanni ne guda 12, tun lokacin da Allah Ta'ala ya halicci sammai da ƙasa ya tsara ma duniya watanni 12 a duk shekara. Wa'annan watanni guda 12 addinin musulunci ya san da su, su ne kamar haka: akwai Muharram, akwai Safar, akwai Rabi'ul Awwal, akwai Rabi'ul Akhir, akwai Jumada Awwal, akwai Jumada Akhir, akwai Rajab, akwai Sha'aban, akwai Ramadan, sannan akwai Shawwal, sai Zulƙa'ada, sai Zulhijja. Waɗannan su ne watanni guda 12 da addinin musulunci ya san da zamansu. Sauran watanni na watan Bature wanda yake farawa daga Januwari har zuwa Disamba, watanni ne na gumaka, watanni ne na kafirai, watanni ne na wa'anda ba su bin Allah. Ba watanni ne wanda ya kamata mu dinga aiki da su ba, har mu fifita su fiye da watanninmu na asali na addinin musulunci. A farkon musulunci su wa'annan watanni suna zagayawa ne kaɗai, ba a ce ga na farko ba, ga na biyu, ga na uku. Haka aka dinga gudana, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tadda al'ummarsa tana aiki da wa'annan watanni, Muharram zuwa Zulhijja, ba tare da an ce ga na farko ba. Ana nan, ana nan, aka gama har ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma ga Allah. Ba a sanya wani wata ya zama na ɗaya ba, wani ya zama na 12. Kawai abin da ke shekara, in an zagayo abin da ka tsaya kan shi, to da an zagayo an shekara. Duk abin da ka tsaya kan shi, da an zagayo wannan watan an shekara. Haka aka yi zamanin Abubakar, shekara 2 da wata 6, shi ma ba a yi wannan tsarin ba. Sai zamanin Umar ɗan Khattab, Allah ƙara mashi yarda, al'umma ta ƙara yawa, ajamawa wa'anda ba Larabawa ba duk sun shigo addinin musulunci galibi, huɗayya da mu'amalar kasuwanci ta ƙara yawaita. Sai aka dinga samun saɓani tsakanin mutane. In mutum ya ce zan yi maka abu shekara mai zuwa, to in shekarar ta zagayo sai ya ce ai ban ce ma wannan watan ba, tunda ba a riga an ƙayyade sabuwar shekara ba. Aka dinga samun saɓani. Sai Umar ɗan Khattab, Allah ƙara mashi yadda, ya zauna da 'yan majalisar shi, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sauran tabi'ai masana Alƙur'ani da sunna. Aka ce abin da ya kamata a zo a mai da wa'annan watanni jere, a sa na ɗaya zuwa na 12, yadda za a gane shekara-shekara in ta zagayo.
To sai aka ce, to wani wata za a maida farko? Waɗansu suka ce a sa watan Ramadana ya zama shine watan farko, saboda shine watan da aka saukar da Alƙur'ani. Wasu kuma suka ce a'a, a sanya Rabi'ul Awwal, shine watan da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zance mafi shahara. Wasu kuma suka ce a'a, a sanya watan da yake shine watan da Annabi ya yi hijira ya zo Madina. Ƙarshe dai aka yi matsaya cewa a sanya watan Muharram ya zamo shine watan musulunci na ɗaya, Safar ya zama na biyu, har zuwa Zulhijja ya zama na 12. To da ya juya an koma sabuwar shekara. To daga nan aka fara amfani da watannin nan jere, na ɗaya, na biyu, har zuwa na 12, amma da ba a jeranta su ba. To an fara lissafin hijira ne tun lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina. Sai aka ce 1 ga wata, watan kaza farkon hijira. To da an zagayo shekarar baɗi sai a ce hijira na shekara ɗaya. In an ƙara zagayowa baɗin baɗi sai a ce hijira na shekara ta biyu. Da haka da haka ne har zuwa shekara ta 11 Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wafati ya koma a wurinsa. Aka ci gaba da lissahi, shekara ta 12, ta sha kaza, ta 20 da kaza, ta 100 da kaza, ta 1000 da kaza. Yau gashi yau muna shekara ta 1442 da 44. Wato yau muna shekara ta 1444. To wannan ya zama daga yanzu watan Muharram wanda muke ciki yanzu, duk sanda ya zagayo to ya zama muna cikin sabuwar shekarar musulunci, ta koma 1444. Shekara mai zuwa in wannan watan na Muharram ya ƙara zagayowa, to an koma 1445 har zuwa lokacin da Allah zai gaje ƙasa, irisullahu arda wa man alaiha, ranar da Allah zai gaje ƙasa da duk waɗanda ke doron ƙasan nan. ‘Yan uwana musulmi, Allah ta'ala ya bayyana mana wa'annan kwanaki da ke wucewa da wa'annan watanni da ke shuɗewa wa'azi ne babba a gare mu. Inna fi ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab. Lalle cikin sassaɓawar yini da dare ayoyi ne ga masu hankali. A yi dare ya zo ya wuce, a yi rana ta zo ta wuce, Alƙur'ani ya ce wa'azi ne gare mu. Hakanan kuma kwanaki da ke wucewa, watanni da ke wucewa, duk muna cin rayuwarmu ne, wa'azi ne gare mu. Muna ƙara mace ma lahira, muna ƙara mace makabari, muna cinye rayuwarmu. Shi sa Allah ta'ala ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Wannan wasu kwanaki ne da muke juya su a tsakankanin mutane, shekara ɗaya, shekara biyu. Kun ga shekarar hijira tana 1444. Babban abin da ya kamata mu yi a cikin wannan sabon shekara ba wai mu ta murna Happy New Year kaɗai ba, ba mu bige da Happy New Year mu ta murna sabon shekara ba. A'a, abin da ya kamata mu yi, mu zanna mu makan mu hisabi, mu zanna mu ji tsoron Allah, mu yi lissafi shekaran nan da ta ƙare 1443, mi da mi muka aikata na alkhairi. Mu gode ma Allah, mu ƙara zage dantse a kai. Mu duba kuma mu ga mi da mi muka yi wanda bai dace ba, mu tsoraci Allah, mi nadama, mu tuba, mu koma ga Allah. Allah ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu taqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat ligad wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Allah ta'ala ya ce ya ku anda suka imani, ku ji tsoron Allah. Duk wata rai ta tsaya ta yi duba ta ga me ta aikata don gobanta. Wace gobe? Ba gobaran kaza ba, a'a, gobe ita ce ranar alkiyama. Allah ya ce mu ji tsoron Allah.
Lalle Allah masani ne game da duk abin da muke aikatawa. A wani wurin cikin surar Baƙara, Allah ta'ala ya ce: "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah." Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron wani yini wanda za a maida ku wurin Allah cikin wannan rana. Summa tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yuzlamun. Sannan a baiwa kowace rai abin da ta aikata, ba a zalunta kowa. Allah yana gargaɗin mu ranar da za mu koma gare shi, wadda a nan duniya za mu cika ga Allah, wadda a nan duniya za mu cika mu koma zuwa ga Allah, in ma mu mutu a nan mu koma ga Allah, in ma kuma ya zama a tada ƙiyama mun cinye kwanakinmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, kamar yadda Imam Tirmidhi ya ruwaito. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mai kaifin hankali, mai hankali, mai tunani, mai wayau, man dana nafsahu, wanda ya yi makan shi hisabi, wanda ya zanna ya yi lissafin abin da ya aikata na dama ya riƙe ya dage, abin da ya aikata na hagu ya nadama ya tuba. Manzon Allah ya ce wannan shine mai hankali. Wa amila lima ba'dal mauti, ya yi aiki dan abin da ke bayan mutuwa. Umar ɗan Khattab, Allah ƙara mashi yarda, ya ce: "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Ku yi ma kanku hisabi tun kafin ranar da za a yi maku hisabi. Ka zanna kai lissahi, wannan shekara da muka cinye ta 1443, yau mun shiga sabon shekara, mi da mi muka amfana na alkhairi, mi muka yi kanmu dan duniya da lahira, mi muka yi ma al'umma, mi muka tsina ma addini, mi muka yi ma al'umman mu, dangi da amannai da al'amuran addini. Mu gani mu auna, mi muka yi wanda ba daidai ba, mu auna, mu girgije, mu yi kanmu hisabi, mu tuba ga Allah, mu gyara gobanmu. Kan mu bige da biki na happy new year da celebration na abubuwan murnar shekara. Abin da ya kamata duk mai hankali ya cinye shekararsa, ya ƙara mace ma Azra'ilu da ake cewa malakul mauti, ya ƙara mace makabari, ba murna ya kamata yi ba. Batun kai ta posting kana happy new year ko I am plus one, na ƙara shekara guda ina murna, wallahi ba murna ya kamata mu yi ba, kuka ya kamata mu yi, mu zidda kwalla, mu yi kan mu hisabi na al'amarin wannan shekara. Ina yi mana nasiha da ni kaina da duka al'umma baki ɗaya, mu ji tsoron Allah. Ina ƙara kulle mana wannan nasiha da faɗin Allah ta'ala cewa: "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yuzlamun." Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.